Ɗaki ai kawarta ta ci zo, wallahi ƙarya ne, kar ku yadda. Su zauna a nan falo ɗin inda uwar take, in a kicin ne su zauna a wurin. Don in an tafi abin da ake kenan, ana ta shigar mana da miyagun ayyuka, sabon Allah cikin gidajen musulmai, amma kuma sai ka ga ba a damu ba. To abin da nake son ku ɗauka ya zama shine zai zama muku jigo wurin maganin wannan shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Jamil. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Sahabi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Abdullahi bin Abbas ya ce in ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, duk lokacin da ka ji an kira wannan aya, kowace aya ta fara da ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, ya ce duk abin da kake ka bari ka saurara, domin Allah ya kiraye ka ne, ya kiraye ku ne ku mumune don ya ba ku wani aikin da in kuka yi za ku samu aljanna, za ku samu sawaba, lada, za ku samu lafiya da jin daɗi da walwala a nan duniya, ko kuma ya ba ku wani hani wanda in kuka yi za ku kuɓuta daga sharrin duniya da sharrin lahira da sharrin jahannama. To sai gashi nan an ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da imani, kamar mun ce na'am, na fata kun fahimta. To me ya ce? Sai ya ce ku anfusakum. Kaga umarni ne, ku tsare kawunan ku, ka tsare kanka daga sabon Allah, wa ahlikum, da iyalinku. Iyalinku sun hada da matanku da 'ya'yanku maza da 'ya'yanku mata da duk wani wanda yake ƙarƙashin mulkin gidanka. To ku tsare kawunanku da iyalinku naran, sai kawo naran da nikira daga wata irin wuta. Bai ce annar ba, ya kawo ma'alifin da lamun ya zama mu'arifa, da sai ka ce ka san wutan. Ba irin wutan duniya ba ne, ba irin wannan na lantarki ba ne, balle a ce kawai za ta jaka ne ta shanya jinin ga mutum ya mutu cikin ni'ima. Wannan mutuwan ni'ima ne akan wancan wutan. Ba wutan makera ba ne ba, ba ta makera ba ce ba, ba wuta ce ta ainihin murhu ba ne ba, ba wutan tanda ba ne ba, ba wuta ce wanda ake kunnawa da gas a kicin ɗin mutane ba, ba wanda ake kyasta ashana ba ce ba. A'a, wannan wuta ce wacce Allah kaɗai ya san irinta. Shi yasa ya ce daga wani irin wuta, wutan da mala'iku ne fa ke gadinta, mala'ikun Allah. Mala'ika guda in ya zo ya sa kafan shi, da zai Allah zai mai sufa irin namu, in ya sa kai fuka-fikin shi ɗaya sai ya rufe duk garin Wudil. Mala'ika Jibrilu kawai alaihi salam yana da fuka-fuki ɗaɗɗaya har 600, kowane ɗaya zai iya lulluɓe duk Najeriya da ita. Mala'ika Jibrilu ne Allah aike shi da fuka-fukin shi guda ya ainihin sa a ƙarƙashin ƙasa, ya cicciɓo birnin Malwa ɗan duniya kaf, ya ɗaga su sama har sai da suka je suna jin tasbihin mala'ika na sama na ɗaya. Sai aka musu juyin waina, aka musu inƙilabi, juyin waina, aka mako su gurbin garin da ya rami, suka taho ta Alkafira. Bayan sun fada sun nitse, sai Allah musu ruwan duwar wasu na jahannama. Saboda me? Saboda luwaɗi, fuka-fukin mala'ika ne. To wutan da za a sa miyagu, Allah kai nesanta mu da shi. Mala'iku ne fa, ba mala'ika ɗaya ke gadin wutan. Kamar yadda in za a yi sallah an yi hawan ƙaho, ko Hausawa ne kun san hawan ƙaho, wanda sai ƙwararren dake mahauci rantsatse ɗan gado shine zai ja saniya a ranar.
Da za a yi hawan ƙaho, ɗaya na gaba ɗaya na baya. Har yara ta kaga mutane yan kallo ma gudu suke. To irin yadda ake yin wannan in za a yi hawan ƙahon, haka wutar take ja, mala'iku na riƙe da gefenta suna janta. To ita ce Allah ce mu kare kanmu da iyalinmu daga gare ta. To shikenan, ka bar kowa ya zo gidanka, baka san yar wace ce ba, wai kawai dan sun hadu da yarka a makaranta, in sun zo kuma su shige ɗaki, ai kawarta ce ta zo, ka san yan boko, za ka ga bokanci wallahi tun a nan duniya, balle a je lahira. Saboda haka kar mu yadda da wannan. A gurguje bari mu gaya muku rashin kula da iyali wurin wato kawo rashin tsaro a ƙasa. Wani dattijo, Allah ya ji kansa in ya rasu, don wannan labarin da nake gaya muku ya fi shekara 8 da faruwa. Ɗan boko ne amma masanin addini irin yawancin mun nan. To amma sai ya ɗan yi sakaci, yana da gidan shi da ya yi murabus, don ya yi murabus a matsayin permanent secretary. Sai ya yi sakaci, yana da gida mai kyau da boys quarters, ɗakin yara a bayan gidan. Bai taɓa zuwa ya duba mai yaran nan suke ba. Zai tashi da sassafe ya tafi masallaci sallan asubahi, duk salloli biyar nan a masallaci yake yi. Allahu akbar. Wata ran ya dawo sallar la'asar, sai ya ji kamar warin wiwi a gidansa. Ya ce wannan ko ai ba warin kaurin wuta ne ko wani abu ba, wannan warin taban iblis ɗin nan ne. Sai ya fuskanci a boys quarter, ɗakin yaran gidansa ne yake fitowa, sai ya yi can. Ko da ya je sai ya isko wata yarinya tsaye tsirara, daga ita sai kamfai kawai, ko rigar nono babu jikinta. Tana tsaye tana yi mai, tana shan wiwi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya dube ta kawai, sai hankalin shi ya tashi, sai ya wuce ta, bai ma gane kowa ce ce ba. Kawai sai ya shiga inda hayakin yake fitowa. Ko da ya shiga cikin ɗakin, sai ya iske wani katon tinkirin mutumin banza nyamuri, har da hoton gicciye a wuyansa, yana nan tsirara, yana kan wata yarinya tsirara, yana zina da ita. Dukkansu an buɗe window saboda wiwi ya warin wiwin ya fita, don sai da suka mai da kansu dabbobi, suka bugu da wiwi, suka fara wannan a gidan mutumin nan. Da ya gansu sai hankalin shi ya tashi, bai gane su ba. Yana fitowa sai ya zo ya samu yarinyar nan har ila yau tana tsaye a inda ya wuce ta, tana shan wiwinta. Sai Allah ya sa ta razana, sai ta ce sannu baba. Sai ya gano ɗiyar shi ce ta cikin shi, ɗiyar shi ce ta cikin shi. Ashe waccan kuma kanwarta ce, uwa ɗaya ba ɗaya, wanda ake zinan da ita, ita ma ƴar shi ce. Suka gayyato kafiri nyamuri, ya tube tsirara, amma yana takama da addinin shi, ga gicciye a wuyan shi, sarkan nan. Lalacewar mata yi yawa. To ko da ustazu suka gayyato su yi zinan, ai haram ne ko? To ustazun zai yarda? Ustazai za ku yarda? To kun ga rashin tsaro da ya yawa. Shikenan yana ganin cewa wannan yashi ce, sai ya gano cewa to ashe tana jira ne ko an yi da ita an gaji, shine aka koma kan wancan. Kawai sai ya bai ce mata komai ba, ya yi taku bai kai 5 ba sai ya faɗi. Ko da ya faɗi sai zuciya ta buga, sai asibiti. To ni iya labarin da na sani kenan. Na je wata ran ina wa'azi wa mata a Kaduna, sosai nake ba su irin wannan cewa mata ma Allah zai tambaye ku idan ba ku kula da 'ya'yanku da waɗanda suke ƙarƙashin ku a gidan mijinku ba.
Sai na ba su wannan labarin, nake cewa Allah ji kan dattijon nan, don ya ɗan yi iya ƙoƙarinsa, sai dai gaskiya bai ƙoƙarta da yawa ba. Sai wata hajiya ta ce akan makan lahu bai mutu ba, ya rayu, ya rayu. Jama'a, wannan labari mai kyau ne? To in kai gida baka kula da 'ya'yanka, baka duba gidan ɗakin kwanan 'ya'yanka, baka duba abokan 'ya'yanka maza da abokan 'ya'yanka mata, baka san inda suke zuwa in sun fita ba, baka tashin su da asuba ku tafi masallaci, baka ce musu ku je ku yi zumunci, in an yi rasuwa ka ja gorance su ku je ta'aziyya bayan kun je janaza, baka zuwa wurin ainihin wa'azi da su irin wannan da kuma tafsiri da sauransu, baka zuwa makarantar addini da su, baka zuwa sada zumunci da su, to ta ka saba ma wannan, za ka yi karo da wannan aya na cewa ya ku wanda kuka ba da gaskiya da imani, ku kare kawunanku da iyalinku daga wata irin wuta. Na yi murna da na ji wancan dattijo bai rasu ba, kenan zai farka ya faɗaka. Mu ma mun farka mun faɗaka ko ba mu farka ba? Wai har yanzu muna bacci ne? Za mu ƙyale 'ya'yanmu ba kula? Ta nan ne ake samun rashin tsaro, sai kaga ɗan musulmi ya zama ƙasir gumin ɗan fashi. Akwai tsaro? Ɗan musulmi ya zama ɗan bindiga daɗi. Akwai tsaro? Ɗan musulmi ya zama ɗan ta'adda. Akwai tsaro? To Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Saboda haka lallai yana daga cikin sakacinmu ya kawo rashin tsaron nan da ya cika ko ina da ko ina. Dole ne mu tashi tsaye mu tsare dokokin Allah. Har ila yau, daga cikin wato hanyoyin gudumawar musulmi wurin samar da ingantaccen tsaro a mahargar musulunci akwai kiyaye dokokin Allah. Kada a yi sata, kar mu yi sata. Kada a yi zina, kar a kusanci zina, kar mu kusanci zina. Kada a ainihin yi keta, kar mu yi keta. Kada a sha giya, kar mu sha giya. Abin da ya shafi giya duk su taba ɗin nan, yanzu ga wani bala'i da ya shigo, wai shisha. Na san yawanci ba su san shi ba, amma ya cika ƙasar nan. Na je na yi wa'azi a wani wuri, wata baiwar Allah ta ce min, ranka ya daɗe, ina son in Allah sa an tashi ina da tambaya. Ce masa ba za ki a nan ba? Ta ce ni dai na fi son in tambaye ka. Sai na gano tana son sirri, musulunci yana son sirri. Sai na ce to in an tashi ya same ni wurin motata. Da ta zo ta samu ta ce min, malam, ni akwai wani taba wai shi shisha, na gani a gidana a ɗakin yarana a bus quarters har tukunya biyu. ‘Ya'yanki? Ta ce ‘ya'yana na cikina. To da na tambaya sai aka ce ai tabar Larabawa ne, ba ta da laifi. Kai, wato rashin shi na bala'i ne. Shin Allah ya aiko mana Balarabe ne ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Yawan kai je haji kaga abin da Larabawa suke yi, wallahi in ba dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ka kara komawa. In dai dan da ta Balarabe ne, da tuntuni an bar addini wasu daga cikinsu. Ha, to ina nan Balarabe yanzu nan zai samu giya yana ɗarka ya ce ai Pepsi, Pepsi, laziz. In ya bugu kuma shi kenan ya ta iskanci, ya ta shirme. To Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ce lil alamin, ga dukkan al'umma, musamman kuma ga kabilan Larabawa, dan sun fi kowa ɗingewa kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan shi kenan wai kawai dan kaga mutum farin fata yana larabci, wata ko fatiya bai iya ba, bai san tauhidi ba, shi dan haife shi musulmi ne Balarabe. Wani ma Balarabe, in ka je wasu ƙasashen kaga Balarabe, ba kowane Balarabe ne musulmi ba. Yanzu kana zuwa irin su Misira ɗin nan, akwai asalin Larabawa masu natsuwa, amma ba musulmai ba ne ba. Wani ya ga ana wa'azi da larabci a tashan Larabawan nan, ya zauna yana Allahu Akbar, bai san cewa wa'azi ne ake nan Lahadi ba a coci. Ce mishi, wannan kake ji? Ce wa'azi ne wallahi.
Ji aya ne, wai yana jin ana arrabu rabbu samawati, su ma suna da rabbu samawati. Ai abin da ya raba mu da su kaɗan ne. Na ba ta fahimta. So ba larabci ne addini ba. Akwai manya-manyan malamai a duniya da suka shahara amma ba sa jin larabci, amma duk inda ka ɗauko musu Ƙur'ani sun sani, duk inda ka kawo musu hadisi sun sani, kuma sun san shari'a. So larabci harshe ne, amma yana da mahimmanci, domin min ahammiyatihi, daga cikin muhimmancin larabci, huwa lughatul Qur'an, harshen Qur'ani ne, wa lughatul hadith, harshen hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wa lughatul ahlil jannati fil janna, kuma shine yaren yan aljanna aljanna.